Musan tarihi. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin wanda a cikinsa muke kawo muku tarihin wannan yanki namu na Najeriya, ko yankinmu na Afirka, ko kuma yankin duniya baki ɗaya. To jama'a, idan za ku iya tuna, a shirinmu na baya mun fara bayani ne akan tarihin zuwan Turawa 'yan yawon gano ƙasa ko kuma 'yan yawon leƙen asiri wanda ake kira explorers a Turance. To jama'a, yau za mu duba tarihin ɗaya daga cikin waɗannan 'yan yawon gano ƙasa wanda ake kira da suna Mungo Park. Shi dai Mungo Park ya kasance ɗaya daga cikin Turawan farko 'yan yawon gano ƙasa wanda suka zo Najeriya tun a farkon ƙarni na 19, wato 19th century. Shi dai Mungo Park ya kasance bature ne ɗan asalin ƙasar Birtaniya, wato Ingila, wanda ya zo yankinmu na yammacin Afirka, ciki har da yankin da ake kira Najeriya a yanzu, domin ya gano farko da kuma ƙarshen kogin Niger wanda Hausawa suka fi sani da kogin Kwara. Wannan dalili ne ma ya sa ake wa Mungo Park laƙabi da Mungo Park mabuɗin Kwara. A shekara ta 1795, wato 1795 a Turance, wata ƙungiya mai suna African Association wadda take a birnin London take ta cimma wata yarjejeniya domin gano yadda Afirka take, kuma ta ware wasu kuɗi ta ba wa Mungo Park domin ya zo Afirka ya gano farko da kuma ƙarshen kogin Niger, ko mu ce kogin Kwara. Dalilin kuwa shine domin Turawa su ma su samu damar sanin kogin ta yadda za su yi shige da fice domin yin kasuwanci da kuma gudanar da mulkin mallaka da suke shirin kafawa a yankin Afirka. Da farko dai Mungo Park ya fara tafiya akan kogin har tsawon mil 200 daga Gambia zuwa Mali, amma sai guzurinsa ya ƙare, don haka ne dole ya koma gida Ingila domin sake shiri. A wannan tafiya ta farko ne ma har ya samu wasu bayanai, ya rubuta wani littafi da ake kira Travels in the Interior of Africa, wato a Hausa Tafiya a cikin ƙasar Afirka. A shekara ta 1806, wato 1806 a Turance, Mungo Park ya sake dawowa Afirka domin ya ci gaba da gano yadda kogin Niger yake daga farkonsa zuwa ƙarshensa. Kuma Mungo Park ya zo da mataimaka har guda takwas, kuma sun ci gaba da tafiya a kan kogin tun daga Segu, yankin Segu a cikin ƙasar Mali ta yanzu, har zuwa Bussa da ke jihar Niger a cikin ƙasar Najeriya ta yanzu. A garin Bussa ne kuma Mungo Park da ayarinsa suka haɗu da wasu 'yan fashi, ko kuma mu ce mutane na yankin Bussa, kuma suka zargi Mungo Park da ƙoƙarin yi musu leƙen asiri, don haka ne suka yaƙe shi, kuma aka samu akasi, suka yi ƙoƙarin nutsar da jirgin ruwan da ya ɗauko Mungo Park da mutanensa a shekara ta 1812. Don haka ne ƙoƙarin Mungo Park na gano farkon kogin Niger da ƙarshensa bai cimma nasara ba, sai dai kuma Turawa sun samu muhimman bayanai daga wannan ƙoƙari da Mungo Park ya yi na gano kogin Niger, kuma sun yi amfani da waɗannan bayanai da Mungo Park ya rubuta ya kai musu gida Ingila domin ci gaba da gano farko da ƙarshensa, kuma sun yi nasara a ƙarshe. Sun gano farko da ƙarshen kogin Niger wanda ya fara tun daga yankin Gambia a yanzu, ƙasar Gambia a yanzu, har zuwa ƙasar Najeriya ta yanzu, inda kogin ya ƙare zuwa cikin tekun Atlantika. Sai ku tara a shirinmu na gaba domin ci gaba da jin bayanai da suka danganci tarihi na zuwan Turawa 'yan yawon leƙen asiri ko yawon gano ƙasa.